Assalamu alaikum warahmatullah. Yau kimanin sati guda kenan da Allah ya kawo ibtila'in gobara a babbar kasuwar Central Market ta Katsina. A yau bakwai ga kwana 7 kenan da faruwar lamarin. Cikin ikon Allah gashi nan hukumomi sun ba da dama al'umma ta dawo a bakin kasuwancin ta yau Litinin. Kuma kamar yadda kuke gani, gashi nan ana ta ƙoƙarin sake haɗa rumfunoni waɗanda wannan ibtila'in ya shafa. Kamar yadda kuke gani, ga al'umma nan suna ta bakin ƙoƙarinsu. Kuma a hali yanzu ina tare da ɗaya daga cikin 'yan kasuwa wanda wannan ibtila'in ya sama. Alhaji, wani irin bayani zaka mana akan wannan ibtila'i da Allah ya aiko muku daidai wannan lokaci?
Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Duk abin da Allah ya so haka yake kuma yake kammalawa. Kuma mun yi godiya bakin ƙarfin iyawanmu, mun gode ma Allah, kuma mun roƙe shi tsare mana imanin mu a bisa wannan kaddara da ya kaddara mana. Ubangiji kuma Allah ya ba mu ikon cin wannan gaba, ya maida mana abin da yake ninkin ba ninkin abin da muka rasa.
Amin ya Allah. To yau kimanin sati guda kenan da faruwar wannan al'amari. Hukumomi kuma sun kama ba da yau dama sati guda an dawo an ci gaba da harkoki. Yaya kake kallon wannan hukuncin da aka yanke?
To, Alaminu, wannan hukunci ne wanda suka yanke a iya bakin nasu don su rage ma mutane raɗaɗin zaman gida. Kasan shi ɗan kasuwa ko ya yake zanne gida, ya fi a ce ya zo kasuwa. Zaman gida ƙarar zaman kasuwa ko da bai da komai. Amma kuma wannan zaman da ake gani na yanzu ya fi lokacin da aka yi wutar tashin hankali. Saboda wani in ya ɗan samu abin da ya rage ya kasa, wani bai san me zai kasa ba.
Gaskiya ne.
To babban tashin hankalin wasu ga iyalai, ga mata, ga 'ya'ya, mutum ya hito haka ya koma haka, mutum ya hito haka ya koma haka. To in ba wanda Allah ya ƙarfafa da ƙarfin imani ba, sai ga abin da zai wuce wata rashin lafiya kuma ta daban ta same shi, abin da ba a fata kenan. Amma muna roƙo, muna jan hankali ga hukuma, don Allah ta yi iya bakin ƙoƙarinta, kuma mun gani, mun sani, kuma mun gode. Amma kuma har ila yau muna jan hankali don Allah a taimaka ma 'yan kasuwa wanda wannan abin ya samu, wanda zai iya ya iya, wanda bai iyawa kuma a taimaka mai fisabilillahi.
To kamar na samu labarin cewa wasu daga cikin jami'an gwamnati, wasu kuma ɗaiɗaikun mutane sun ɗan fara ba da gudunmuwa. Yaya kuke kallon irin wannan yunƙurin da mutane suke yi wajen tallafa ma 'yan kasuwa ɗin?
To alhamdulillahi, shi ma yunƙuri ne na musamman wanda suke yi domin taimaka ma wa'annan wanda wannan ibtila'i ya shafa. Ko ba haka ba, kamar an ce irin su Ahmad Babba Kaita, irin su Tahir Barau Mangal, irin su Bola Ahmed Tinubu, to duk su ma dai sun yi bakin ƙoƙarin su da suka sun tallafa dan wani abu domin rage raɗaɗi, don mai da wannan asara sai dai Allah. Da sun dan ba dan wani abu ne dan a dan rage raɗaɗi, wanda har yanzu ni dai ban san ko nawa aka ba da ba. Ka san abun wani ya ji ga wani, amma akwai tabbacin wannan mutanen sun ba da.
To Ubangiji Allah ya maida alkhairi, Allah shi kiyaye afkuwa haka nan gaba.
Allahumma amin.
Mun gode ƙwarai da gudunmuwarka. Kawo yanzu dai haka al'amura sun fara kankama a cikin wannan kasuwa kamar yadda kuke gani. Muna addu'an Allah shi kiyaye faruwan haka nan gaba, Allah ya maida ma 'yan kasuwa alkhairi. Masha Allah.